Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan doguwar tattaunawa da ta gudana tsakanin gwamnonin jihohin Arewa haɗi da sarakunan yankin domin lalubo bakin zaren matsalolin tsaro da suke addabar Arewar. A ƙarshe dai an cimma matsaya dangane da abubuwan da suke ganin za su kawo Arewar sauƙi, ciki har da samar da 'yan sandan jihohi. A yanda tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ke hasashen darewar jam'iyyar APC gida biyu, wanda hakan ka iya tilasta wa 'ya'yan jam'iyyar ciki har da shugabanta na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje komawa cikin jam'iyyar ta PDP. Gandujen ya ce babu wannan zance, a don haka su ne ma suka shirya tsab domin karɓar Sule Lamiɗon daga PDP zuwa cikin jam'iyyar APC. A nan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi ikirarin cewa sauyin sheƙa bayan cin zaɓe a jam'iyya babbar kaba'ira ce a siyasance. Lamarin da ya janyo cece kuce tare da martani daga bakin 'yan adawa da dama.
Ai kai ka fi kowa gajiyar canza sheka, idan kuma haramci ne ko zalunci ko cin amana, to wannan kanka da kanka, domin kai ne ka tashi da gwamnatin jihar Kano su guda jam'iyyar PDP ta zaɓe ka da 'yan majalisarka da kwamishinoninka da ciyamominka, kansiloli da komai, ka koma cikin jam'iyyar APC.
Wasu daga cikin al'ummar jihar Kano na shawartar Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya jingine duk wani aiki da yake yi a halin yanzu, har sai ya fara samar da tsayayyen ruwan sha, kasancewar masu iya magana na cewa ruwa abokin aiki ne.
Ruwa muke nema yanzu, a ba talaka ruwa su sha ruwa. Mutum zai rayu babu abinci amma ba zai rayu babu ruwa ba. Mutum zai rayu babu haske amma ba zai rayu babu ruwa ba. Da ka aurar da zaurawa gara ka ba mutane ruwa. Da ka zo ka ringa rabawa mutane kuɗi kyauta a titi gara ka haɗa wannan kuɗin ka je ka nema mutane ruwa.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashin nan na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Biyo bayan irin mawuyacin halin da arewacin wannan ƙasa ya faɗa a ciki, musamman ma ta ɓangaren sha'anin tsaro da ya ƙici ya cinyewa, wanda a sanadiyyar rashin sa ya zamana kullum ake ci gaba da ƙidayar rayukan da suke salwanta. Wannan abu dai na ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi sanadiyyar yin tafiyar ruwa da kwanciyar hankali da kuma tattalin arzikin al'umma, musamman ma abubuwan da suka shafi noma da kiwo da kuma kasuwanci. Waɗanda ake wa kallon dama su ne al'ummar arewa suke samun damar yin rawar gaban hantsi da su. Wannan lamari ana iya cewa ba iya malam talaka yake ciwa tuwa ƙwarya ba a nan arewa, domin kuwa kama daga sarakuna, iyayen ƙasa, attajirai da kuma malaman addinin musulunci da na Kirista, haɗi da masu ƙasar a hannu wato 'yan siyasa, babu wanda ba taɓa kashe wani daga cikinsu ba. Wataƙila wannan ta sa ranar 10 ga wannan wata na Mayu da muke ciki sarakunan arewa haɗi da gwamnonin jihohi 19 ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya suka gudanar da wani taro domin lalubo wa arewar mafita. Wannan taro dai da ya gudana a gidan gwamnatin jihar Kaduna nasa Kasim Ibrahim House, an tattauna batutuwa da dama waɗanda suka haɗar da ƙarfafa hudar tsaro tsakanin jihohin arewar tare da sake duba tsarin tsaron kacokan. Bugu da ƙari, an buƙaci ƙarawa sarakuna iko a tsarin samar da tsaron duba da irin ƙoƙari da kuma gudunmawar da suke bayarwa wajen samar da shi, kamar yadda gwamna Inuwa Yahaya ke ƙarin haske.
Bayan tattaunawa mai tsawo musamman a tattare da harkar tsaro, mun ɗauki wannan matsaya kamar haka. Na farko, mun gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma dukkan shugabannin hukumomin tsaro na wannan ƙasa bisa ƙoƙarin da suke yi na kyautata tsaro da kuma neman zaman lafiya a wannan ƙasa a wannan lokaci, musamman a arewacin Najeriya. Kuma mun itifaki cewa za mu haɗu mu yi gamayya da sauran gwamnoni a dandamalin haɗaka na gwamnonin Najeriya gabaki ɗaya domin mu fito da tsari ko hanyar da za a bi don mu ƙarfafa dukkan hukumomin tsaro domin su samu su cimma burinsu na sama mana tsaro da zaman lafiya a tarayyar Najeriya. Kuma ƙungiya ta sake aminta da cewa za mu ƙarfafa dukkan hikimomi da dabaru da muke da shi a ƙasa, ma'ana a jihohinmu, domin mu samu a mu kyautata tsaro bisa da haɗaka da za mu yi ko muke yi da sarakuna a dukkan matakai. Ƙungiya ta aminta da cewa za mu haɗa kai musamman a ƙananan hukumomi ko bakin iyakoki da muke da su a tsakaninmu, saboda ya kasance mun haɗa ƙarfi da ƙarfi a dukkan jihohinmu. A maimakon a ba da dama 'yan ta'adda su dinga tsallakawa daga wani jiha su koma wani jiha, za mu yi yunƙuri mu haɗa kanmu ga baki ɗaya domin mu yi aiki tsare al'umma daga wannan Hare-hare da suke samu a wannan lokaci. A ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin Najeriya mun sake ƙarfafa junanmu, kuma mun nemi ainihin majalisar dokoki ta tarayya su duba hanyoyin da za su yi su fito da dokokin da za su dace da mu wajen kirkiro hukumomin 'yan sanda a jihohi, ganin cewa idan da su, insha Allahu za mu kyautata tsaro, kuma dukkanmu za mu yi aiki ka'id da na'i domin mu samu tsaro ya inganta a jihohinmu, saboda 'yan sanda da za su isa dukkan yankunanmu sako-sako kamar yadda yanayin zamantakewar mu yake.
Muhammadu Inuwa Yahaya, shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kenan. Ko da ke dama masana harkokin tsaro sun daɗe suna musayar kalamai dangane da alfanu ko akasinsa wajen samar da 'yan sandan jihohi, musamman ma a nan Arewa. Teburin Gauta ya tuntuɓi masanin tsaron nan Kaftin Bakoji Abdullahi Adamu mai ritaya domin jin a matsayinsu na masana wani kallo suke yi wa wancan taro tare da kuma waccan buƙata ta samar da 'yan sandan jihohi a wannan ƙasa.
To, al'amarin da ake ta magana na cewar za a yi jami'an tsaro a jihohi ko 'yan sandan jihohi, wannan abu ne mai kyau wanda zai taimaka ƙwarai da gaske, saboda kamar gwamnatin tarayya za mu iya cewar kamar ta gaza, ma'ana ta kasa, saboda kullum abubuwa dai gashi na ta'addancin nan a cikin garuruwan mu fa karuwa suke ba raguwa ba, musamman idan ka duba kamar jihar Kano, harkar ta'addancin satan waya a harkokin matsalolin 'yan daba da suka addabi al'umma. To sai muke ga cewar idan aka yi wannan lalle zai taimaka ƙwarai da gaske. Komai da ka sani yana da nasa amfanin, kuma za ka iya samun rashin amfani a cikinsa. Idan muka ɗauki wannan gaba ta amfanin, to idan muka zo kuma rashin amfaninsa, to watakila shi ma za mu iya ganin akwai illoli da yawa na yin wannan. Saboda me na ce haka? Saboda abubuwa na siyasa. Idan aka ce yau za a yi jami'an tsaron jihohi, to sai ka ga cewar idan wannan gwamnan na wannan jam'iyyar ya kafa wannan a jiharsa, idan wani gwamna kuma ya zo wadda ba jam'iyya ɗaya suke ba, shi kuma zai ce zai canza, bayan da cewar an yi training, an koya ma wayannan mutane harkokin tsaro. To wannan yana da matsaloli sosai a ce yau an zo dare ɗaya ko rana ɗaya, saboda ba jam'iyyar da ta ɗauke su wannan aikin ba ne ta ci ta samu kujerar mulki, saboda haka a zo a cire su. To wannan zai iya jawo matsalolin gaske. Sai kaga sun koma saboda sun iya training, sun samu training na harkar tsaro, sun iya bindiga da makamantansu, kuma gashi yau an zo an watsar da su, ba a yi da su saboda al'amarin siyasa. To kaga wannan zai iya kawo wasu matsaloli a ƙasar baki ɗaya. Dalili, za su iya zama barayi, za su iya zama kaza, za su iya zama dai illoli ga harkokin tsaro maimakon taimakon tsaro da za a yi. Saboda haka ya kamata hakikanin gaskiya idan har za a yi wannan al'amari, to ya zama na an yi duba na tsakanaki, kuma an tabbatar da cewar za a yi wannan abu ba tare da an siyasantar da al'amarin ba.
Kaftin Bakoji Abdullahi Adamu mai ritaya a masanin harkokin tsaro a Najeriya kenan. Kamar yadda kuka sani, a ƙarshen wannan mako ne tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido, kuma a jigo a jam'iyyar PDP, ya yi hasashen rabewar jam'iyyar APC gida biyu, wanda hakan ka iya tilastawa da yawa daga cikin 'ya'yanta haɗi da ma shugaban jam'iyyar ta ƙasa ɗungurungum Dr. Abdullahi Umar Ganduje yin hijirar dole zuwa cikin jam'iyyar ta PDP, wanda kuma tun kafin a je ko ina shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ta bakin mai magana da yawunsa Edwin Olafo ya musanta wancan zance tare da cewa babu yacce za a yi shugaban babbar jam'iyya sukutum da guda ya bar jam'iyyarsa ta APC mai mulki tare da komawa jam'iyyar PDP, wacce ya bayyana da cewa ta riga mu gidan gaskiya.
PDP yanzu in ka duk wani wanda yake da hangen nesa zai gane cewa PDP ma ta mutu, jam'iyyar PDP ta mutu a Najeriya. Gimbu da suke cikin ta ma kawai ta ishe su. To ya za a yi mutum a ce kana shugaban jam'iyya, babbar jam'iyya kamar APC, ka ce kuma kana tunanin za ka koma wata jam'iyya da take ta ma rubuce gaba ɗaya.
Amma baka kuma ganin cewar suna ƙoƙarin su yi yunƙurin su kawo ƙarshen rigingimun da yake cikin jam'iyyar domin su tunkari ita jam'iyyar APC ne ya sanya suke ganin da yiwuwar za su karɓi wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC?
Rigingimu da yake jam'iyyar su ruwansu ba ruwanmu ko su zaɓen 2027 shine abin da yake gaban shi shugaban jam'iyyar APC, abin da kuma suke a PDP ba ruwanmu.
Edwin Olafo, mai magana da yawun shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan. Sai dai a daidai lokacin da ake tsaka da wancan cece kuce tare da yayin sauye-sauyen jam'iyya daga waccan zuwa waccan, wataƙila ko don samun damar cin zaɓe cikin sauƙi ba tare da shan wata wahala ba. Ita kuwa hukumar zaɓe ta INEC tuni ta tura wasu buƙatu gaban majalisun ƙasar nan domin neman yi wa wasu daga cikin dokokin zaɓe garan bawul, musamman ma don ta samu damar gudanar da sahihin zaɓe. Wanda daga cikin waɗannan buƙatu har da na neman mayar da a ranar gudanar da dukkanin zaɓukan kujerun wakilai kama da ta shugaban ƙasa zuwa ta kamsila rana ɗaya.
Duba da irin ƙalubalen da ake fuskanta a yayin gudanar da zaɓukan a Najeriya sakamakon wasu dalilai. Shin ko mayar da zaɓukan kujerar shugaban ƙasa da na sanatoci da wakilan majalisun tarayya da na jihohi har ma zuwa na shugabannin ƙananan hukumi da na kamsiloli rana ɗaya zai daƙile matsalolin da ake fuskanta? Teburin Gauta ya miƙa wannan tambaya ga ɗan gwagwarmaya kuma mai fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi siyasa a Najeriya, Alhaji Ibrahim Sadauki Kabara, wanda ya bayyana mana cewa dukkanin wasu ƙalubalen da ake fuskanta a yayin gudanar da zaɓe a Najeriya ya rataye ne a wuyan wakilan al'umma da suke wakiltar su a majalisun ƙasa wajen samar da dokokin da za su magance hakan.
Ai sauƙin dai ba sauƙi ba ne, amma har akwai shi. Yanzu kaga dai muna da jam'iyyu guda 18 masu rijista. Saboda in ka ce za ka yi ballot paper, in ma ka ɗauka kowace jam'iyya za ka yi mata ballot paper ƙwaya ɗaya rak. Ka ce duk wanda ya jefa wannan APC ya zaɓa tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila. In ya jefa wannan ya zaɓa APGA tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila. To kaga kana buƙatar ballot paper guda 18 irin ges wacce za ka ba wa kowane mutum ɗaya je. To ballantana kuma za ka ce za ka yi ballot paper ta shugaban ƙasa, za ka yi ta ɗan majalisa, za ka yi ta sanata, za ka yi ta ɗan majalisar jiha, za ka yi ta kansila. Mu abin da muke gani shine duk irin laujen da yake cikin naɗi na wannan abun, to ya kamata 'yan majalisa da talakawa mu tashi mai maganinsa. 'Yan majalisa ku ne wakilanmu, in kun yi maganinsa kun mana aiki, in ba ku yi ba to mu talakawan Allah da za mu yi wa kanmu, domin mu ne dai masu dangwale.
Kamar wai ana kallon hakan zai sauƙaƙa kaci baka ci ba da ake yi, jam'iyyar da ta samu nasara a zaɓe na farko to ita ce za ta je ta turmushe sauran zaɓuɓɓukan. Ba kwa kallon sa a matsayin hakan ta fuskar daƙilewar?
Ai yanzu ma za a iya kwacen daga sanda aka fara zaɓen aka zo awa ɗaya biyu ana cikin zaɓe, Allah ya sauke, gwamna ya ji cewar jam'iyyarsa ba ita take kan gaba ba, zai iya shirya abin da zai shirya, ya yi cin tare in daga can sama ne ma kokoluwa su ma za su iya yin haka.
Bisa dukkanin alamu ra'ayin na Alhaji Ibrahim Sadauki Kabara ya kusa zuwa ɗaya da na barista Ibrahim Sulasan, wanda shi ma ya ƙara fito da wasu matsalolin da ka iya fuskanta idan har wannan doka ta tabbata.
Gaskiya akwai ƙalubale da yawa. Na ɗaya dai, wato taya ma za a gudanar da shi? Kamar yadda muka sani, zaɓen nan kusan guda takwas ne, kaga ballot paper guda takwas kenan. Za a bawa matar da ba za ta iya ɗaura sunanta ba, ba ma za ta iya tantance wannan ta gwamna ce, wannan ta shugaban ƙasa ce, wannan, sannan kuma ta kaɗa ƙuri'a. Sannan kuma kuɗaɗen da za a kashe ba kaɗan ba ne, sannan 'yan sanda da jami'an tsaron da za a kawo ba kaɗan ba ne, kai wajen ma da za a kawo kayan aiki ai ba kaɗan ba ne, lokacin da za a ɓata shi ma ba kaɗan ba ne. Suna ganin gaskiya ƙalubale ne ba kaɗan ba. Idan da za a yi abin da ya kamata kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke, a kashewa abin kuɗi na fi sabilillahi, ba kuɗin da wasu za su ba sa aljihunsu ba. Ƙara yawan 'yan sanda, a ƙara yawan jami'an tsaro, a ƙara yawan wato ma'aikatan hukumar zaɓe, su ƙara buɗe ofisoshi, a ƙara yawan kayan aiki, makarantun ma a ƙara buɗe su, because da a primary schools a ake yi. Ko makarantar da ba za ta iya ɗaukan wannan tarin zaɓe a lokaci guda ba, ba zai yiwu ba.
Amma wai ana ganin kamar zai sauƙaƙa kashe kuɗi da ake yi mabambantan zaɓuɓɓuka a ranaku daban-daban, kamar wai hakan zai samar da wani sauƙi ne. Ku ba kwa kallon sauƙi a haka?
Zai iya kawo sauƙi kamar yadda ya kawo sauƙi a sauran ƙasashe, amma su ba irin tanajin kai ba. Sun tanaji abin, sun tabbatar da ya tsaru sosai, duk wanda yake ya kamata a taɓa an taɓa, wanda ya kamata ba irin yadda muke so mu yi innar ba. In aka yi tsari mai kyau, aka kawo kayan aiki sosai, tabbas zai iya sa a saving ɗin kuɗaɗe, zai iya rage rigingimu, zai iya ma rage makuɗin zaɓe ba kamar yadda ake yi a baya ba.
Barista Ibrahim Sulasan, malami a makarantar horas da lauyoyi ta Bagauda a nan jihar Kano kenan. Wannan kuma bari shirin ya dawo siyasar Kano domin kawo muku dambarwar siyasar da ta turnike tun bayan canza sheka da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano suka yi zuwa jam'iyyar APC. Lamarin da bisa dukkanin alamu ba su yi wa Madugun Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daɗi ba. Domin kuwa a ƙarshen wannan mako da ya gabata ne, a lokacin da yake karɓar wasu 'yan siyasar da suka canza sheka zuwa jam'iyyar ta NNPP daga ƙaramar hukumar Takai, muka jiyo shi yana aika wani sako musamman ma ga waɗanda suka canza sheka bayan cin zaɓe a jam'iyyun da suke, wanda ya bayyana hakan da butulci. Babu mamaki watakila waɗancan kalamai na madugun Kwankwasiyar ne ya sa muka jiyo Kura Maldini daga jam'iyyar APC na aika wani saƙon ƙalubale ga wasu 'ya'yan Kwankwasiya bisa wani alƙawari da Sanata Kawu Sumaila ya ce an kulla da su. Har ma a ƙarshe ya jefa wani martani bisa kalaman shagube ga masu yin sauyin sheƙa da madugun Kwankwasiya ya yi.
Tijjani Abdulkadir Jobe da Injiniya Sagir Koki. Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi wani shiri na musamman kuma ya kama sunanku akan cewa a gaban ku aka yi wata yarjejeniya da mai girma gwamnan jihar Kano kafin kotun koli ta yanke hukuncin a ƙarshe. Ya kamata wannan sunanku da Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kama a cikin shirinsa, ku fito ku gasgata al'amarin ko ku barranta kanku da wannan suna da ya kama naku, domin cewa mutane suna jiran su ji daga bakin ku cewa lallai haka ne da ku aka yi wannan zama, a Gaban ku aka yi wannan yarjejeniya ta cewa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar APC idan aka sakan masa kujerarsa, ko ba haka ba? Kuma tambaya ta bi shine, naji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana magana akan canjin sheka. To mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ina sa in ma tambaya cewa ai kai kafi kowa gajiyar canza sheka, idan kuma haramci ne ko cin amana, domin kai ne ka ɗauka da gwamnatin jihar Kano kutun guda jam'iyyar PDP ta zaɓe ka, ka koma cikin jam'iyyar APC da 'yan majalisar ka da kwamishinoninka da kowane zaɓaɓɓe, ka koma cikin jam'iyyar APC ɗungurungun. To ina son ma tambaya cewa wannan maganar da kake yi akan iya su Kawu Sumaila ta tsaya ko kuma har da kai?
Baka fatan a ce sun da cikin gidan jam'iyyar taka ne kake ta da jijiyoyin wuya?
Ba ma son su da jam'iyyar mu, domin jam'iyyar APC ba tudun mun tsira ba ce. Tsohon sakataren gwamnati ya fara bara.
Idan muka jingina wannan ƙalubale da Kura Maldini ke jefawa ga gwamnatin Kwankwasiya, muka leka ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Jiyo sa'a muka yi na miƙa godiyarta ga matar shugaban marasa rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano, Hajiya Zinatu Labaran Abdu Madari, bisa tallafin kuɗi da ta rabawa matan yankin su.
Gaskiya irin wannan tafiya tana bani farin ciki, tana bani nishaɗi, saboda mafi akasarin mata ba su san mecece siyasa ba, amma wannan fitowar ya sa kan mutane yana daɗa wayewa, saboda ka ji wata a can Lahadi Makora har Allah ya isa tai a gaban ka, an daɗe ana cutar su. To ni dai ba zan ce wa mutum Allah ya isa ba, saboda ko bana jam'iyyar ka ba zan aibata ka ba, ko ba haka ba, saboda na san duk musulmi dan uwan musulmi ne, ko ba haka ba. Kuma ba abin da zan ce da Hajiya Zinatu sai godiya. Allah ya saka mata, Allah ya saka mata, yanda ta faranta mana Allah ya faranta. Wai an daɗe ana cutar su, tafiya ta maza ce, kuma in aka ba da abu na maza da mata sai kaga mata wasu mazan gaba ɗaya sun riƙe, ba sa tunanin mata su ma suna da yancin da za su ba su, ko kuma saboda suna cikin jam'iyya amma ba a fito da 'yan uwa mata ana nuna suwa, an san martabarsa, an san darajarsa, kuma an san su ne abokan tafiya, ko ba haka ba. To amma wannan tafiya ya sa gaskiya kanmu yana wayewa, saboda ni dai wannan taro wallahi da ake tafiya da ni, Zinatu take tafiya da ni a matsayin wakiliyar garin da wallahi ba abin da zan ce da Allah sai godiya, saboda zuciya ta ma kadai farin ciki Allah shi ya sani. Kuma a ce maka wai matar dan majalisar jiha ba na tarayya ba take wannan kowace mata tana so ta faranta mata, ka duba ka ga Lahadin Makola da muka je, ai wannan kadai ya isa farin ciki. Sai dai mu ce Allah ya saka wa Zinatu, Allah ya saka Zinatu, ya Ubangiji abin da take nema Allah ya bata duniya da lahira.
Daga karamar hukumar Dawakin Kudin ta Susa a Bello za mu leka karamar hukumar Tarauni, inda a can ma muka jiyo Awwal Soda Mai Goro na miƙa wasu kalaman yabo bisa irin ƙoƙarin da shugaban karamar hukumar tasu ta Tarauni Honorable Ahmad Sekure yake yi na samar da ayyukan ci gaba ga al'ummarsa.
Karamar hukumar Tarauni, alƙawarurrukan da aka ɗauko wa mutane na ɓangaren ilimi, ɓangaren harkar lafiya da ɓangaren empowering ɗin mutane, cikin ikon Allah mai girma ciyaman yana ta ƙoƙari yana sauke nauyin da yake kansa. Yanzu idan ka ɗauki kamar mazaɓu 10, in ka ɗauko mazaɓa unguwar Gano, cikin satin da ya wuce cikin ikon Allah mun je an ƙaddamar da buɗe asibitittuka guda biyu, da wanda aka buɗe a nan bayan gandun sarki da kuma wanda aka buɗe a nan cikin 'Yar Akuwa. To in ka je asibitittuka ne komai yayi kyau, mai girma ciyaman ya duba condition da mutane suke ciki, an yi gyara wanda yake mutane an samar da abubuwan aiki, wanda ƙarƙashin ofis ɗin shi political advisor ƙoƙarin da yake ta yi wajen taimakawa mai girma ciyaman Honorable Ali Zaki, dole mu yaba masa. Irin haka muke so mu ga mutane sun zo suna taimaka mai girma ciyaman ganin an fitar da ai daga rogo. Sannan idan ka zo akwai aikin titi da ake shimfiɗawa kwalta a titin da zai tafi sakatariya zuwa cikin nan unguwa uku. Sannan akwai ayyuka ma da aka zo aka kaddamar na ginin banɗakuna a makarantun primary school, kamar wacce muka je makarantar Bashir Memorial, cikin ikon Allah an buɗe banɗakuna, an samo wa da makarantar tsafta, ɗalibai sun samu yanayi mai kyau, ajujuwa an gyara su. Yanzu a Tarauni maganar da ake yi ɗalibi baya zama a ƙasa.
Awwal Soda Mai Goro ɗan jam'iyyar NNPP a karamar hukumar Tarauni kenan. Shi kuwa Musu Suleiman Sharaɗa wani kira ya zo da shi ga gwamnan jihar Kano na cewa ya kamata ya gwangwaje sakataren NNPP Kwankwasiya na karamar hukumar Dala da wata lintsime mai kujera, duba da irin yadda yake ɗawainiya da 'yan Kwankwasiya a karamar hukumarsa.
Bisa yadda na ga ƙoƙarinsa da jajircewarsa akan yadda yake tiritiri da 'yan jam'iyya, yake ƙoƙari akan harkar al'umma baki ɗaya, ta yadda yake dukan jikinsa da ɗanyen kara ta ko'ina akan ganin cewar ya faranta wa al'umma. Wannan babun Allah ba mukami ne da shi ba, amma a haka yana ƙoƙarin rage wa gwamnati fireja ta kowace hanyoyi.
Ne amma kamar waɗannan irin hanyoyi kenan kake magana?
Misali lokacin azumi Ya yi rabon kayan abinci da yawa a gurare daban-daban. Kun dala guda 12 nan babu inda alherinsa bai je ba. Sannan da sallah karama haka ya dinga yin ɗinkuna, yana rabawa marayu, yana rabawa kuma iyayen marayu, yana raba 'yan jam'iyya.
Watakila wani zai iya tambaya, yana yi ne watakila domin ya samu matsayi ko wata dama a gwamnatance?
A ba wai yana yi ne don ya samu wani matsayi ko wata dama ba. Wannan ni ne na ga ya dace in zo in nemi wannan roƙon a wajen gwamna, amma shi yana yi ne kawai saboda ya fitar da gwamnati kunya, ya fitar da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kunya, wanda kuma ya daɗe a cikin wannan tsarin tun 99 yake kan wannan tsarin, a faɗi a tashi ana yi, bai taɓa gajiyawa ba, bai taɓa gajiya akan wannan tsarin ba. Kawai shi yana yi ne kawai saboda Allah, kuma yana yi ne saboda taimakon al'umma, saboda shi mutum ne wanda shi baya gazawa a wajen taimakawa al'umma, kuma mutum ne wanda yake da CV, wanda yake da gogewa a ɓangarori daban-daban.
Sai dai bisa dukkanin alamu kalaman na Hamisu Suleiman Sharaɗa sun sha bamban da wanda Dr. Abdulrashid Shu'aib ya zo da su, wanda a cikinsu yake cewa ya kamata Injiniya Abba Kabir Yusuf ya jingine komai ya fara samarwa da al'ummar jihar Kano ruwan sha.
Cikin mutuntawa da darajawa a samar da ruwa a Kano. A aje komai a koma neman mana ruwa tukunna. Ruwa muke nema yanzu, a ba talaka ruwa su sha ruwa. Mutum zai rayu babu abinci amma ba zai rayu babu ruwa ba. Mutum zai rayu babu haske amma ba zai rayu babu ruwa ba. Da ka aurar da zaurawa gara ka ba mutane ruwa. Da ka zo ka ringa raba wa mutane kuɗi kyauta a titi gara ka haɗa wannan kuɗin ka je ka nema mutane ruwa. A ba mutane ruwa, ruwa ake buƙata. MD na gidan ruwa, ruwa ake buƙata. Mutanen Kano suna son ruwa, ku ba su ruwa. Sun ba ku irin ruwan da kuke so, sun zaɓe ku, kun zo kuna budun-buduma da kuɗaɗen talaka, to ku ba su ruwa. Su ba su ce suna son irin rayuwar da kuke ba, ba su ce suna son su sha ruwan roba irin naku ba, a'a, ruwan sha kawai za ku ba su ruwa su sha, amma a ba su ruwa mai kyau su sha, a saki ruwa su yi wanki, su yi wanka, su yi tsafta.
Dr. Abdulrashid Shu'aibu na tsaka da roƙa wa al'ummar Kano ruwan sha daga wajen gwamnatin jihar Kano muka jiyo Muhammad Sa'idu Modibbo, tsohon ɗan takarar majalisar jiha ƙaramar hukumar Kumbotso a ƙarƙashin jam'iyyar ADC ta shehin malami Malam Ibrahim Khalil, na bayyana cewa duk wani abu da ya samu Kanawa a wannan lokaci su ne suka zaɓo wa kansu da hannunsu. Wanda ya ƙara da cewa da shehin malami Malam Ibrahim Khalil suka zaɓa da ba kwaɗa bayin jigaya.
Sani cewa zaɓe da yake tunkarar mu, su tsaya su nutsu kuma su san abin da ya kamata, su tabbatar da cewa wannan jam'iyyar tamu mai alama musafa sun yi abin da ya kamata, sun zaɓe ta duba da irin cancanta da nagarta da irin ɗan takarar mu muke da shi a wannan jam'iyya.
Wai har yanzu dama kuna cikin jam'iyyar kenan?
A ƙwarai kuwa muna ciki, ai insha Allah mun samu gurin zama kuma muna da kyakkyawan zaton insha Allah idan aka ara mana dama al'umma za su ga kyakkyawan canji.
Ai wasu sun zata guguwar akwai nan gaba kaɗan guguwa za ta kwashe ku zuwa wata jam'iyyar.
To ai masu wannan canje-canjen jam'iyyar ai dama mun sha faɗa, duk ɗan juma ne da ɗan jimbai, duk abu ɗaya ne, daga nan su yiwu in buƙatarsa bata biya ba su canza jam'iyya.
Da kalaman na Honorable Muhammad Sa'idu Modibbo Kumbotso bari mu rufe shirin da wani sako da Honorable Dahir Ahmad Mai Hudda da ya zo da shi. Musamman ma zuwa ga waɗanda yake ganin sun taka rawa wajen yi wa a takarar Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kafar angulu a jam'iyyar APC.
Da kowa a jam'iyyar APC gani yake akwai gwamna kuma yana ganin ya ci ya ƙoshi, ko yana ganin yana da ciyaman a local gamman kaza ko a local kansila a local gamman kaza, duk yaransa ne, yana ganin zai iya ba da umarni ko ya ce a yi abu kaza, kamar yadda aka yi ma AA Zaura a cikin jam'iyyar APC, wanda duk ɗan Kano ya yarda an gwada AA Zaura kiyayya da hasada da ganin kyashi a cikin jam'iyyar APC, kuma sai gashi yau Allah subhanahu ta'ala bai gaji da AA Zaura ba na ɗawainiya da hidima da yake wa al'umma, wanda al'umman nan da kanta take cewa har ya mafi na kan kujerar iya taimakon al'umma da yin ayyuka, wanda ba mai wadda ne faɗi wannan ba, al'ummar gari ne suke faɗin wannan.
Amma riga kake ɗan ka ba wuya, ina saƙon ka dosa?
Saƙona yana gurin waɗanda suka ci kayan AA Zaura suka ba da kuma umarni kar a fito a jajirce don kada AA Zaura ya nasara. Yau rashin nasarar AA Zaura ita ta kawo duk wata nasara da ba a yi ba a cikin jam'iyyar APC, saboda shi Allah subhanahu ta'ala ne yake taimakonsa a cikin dukkan al'amuransa. Da bai samu wannan kujerar ba, babu wani abu na AA Zaura da ya baya, sai ƙara samun ci gaba. Na farko da gidan ya Zaura a gwarin feki a lokacin, amma bayan an yi zaɓe yanzu ya samu mallakar gida a Aso Drive, wanda kowa ya kai ɗan siyasa a jihar Kano baka da gida a Aso Drive, baka da kuma irin gidan AA Zaura. Wannan ni'ima ce da Allah ya masa. Sannan Allah ya ci gaba da taimakonsa wajen taimaka rayuwar al'umma da addini da hidimta ma talaka.
Amma su waye a jam'iyyar APC ba su so kasancewarsa akan wannan kujerar ba?
To ai mu lokaci zai yi, domin mai wuda da baya shakkar kowane ɗa a jihar Kano. Iya abin da zaka iya yi ka ce ka kai mai wuda da ƙara, har yawan ƙara da ake kai mai wuda da har ta sa mai wuda da baya tsoron shara.
Dahiru Ahmad Mai Wuddadu jigo a gidan siyasar AA Zaura kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin jagoran shirin Salisu Baffayo sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi.
Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.